Tashi da wani sabon bidiyo wanda ya bayyana wani ɓangare na tsiraici daga jikin wannan jarumar, wato Umma Shehu. Idan za ku yi tunawa da Umma Shehu fitaccen jarumar fim na Hausa ce, sannan kuma tana fitowa a wani ɗan gajeren shiri da Arewa 24 suke haska a duk sati, wato Gidan Badamasi. Wanda a cikin wannan shiri na Gidan Badamasi ana mata laƙabi da suna Zuli. Yadda har wannan suna na Zuli ya zama mata kamar sunan gama gari, domin yawanci mutane da wannan suna suke kiranta. To ba na wannan shirin namu ya karkata ba. Idan ba kuma ta ba, satin da ya wuce ne Umma Shehu ta wallafa wani sabon bidiyo a shafinta na Instagram yadda take sukar samari da kuma 'yan mata waɗanda suke yin bidiyo na kansu, wato wanda ake kira da short video comedy. A cikin bidiyon tana yin bayanin yadda mutane suke zagin 'yan fim, alhali kuma su ma sun zo suna haɗa bidiyon kansu, domin bisa ga dubawa yawanci 'yan fim aka sani da ɗaukar bidiyon kansu suna wallafawa shafukan sada zumunta. Sai kuma aka ga samari da 'yan mata sun tsunduma cikin wannan harka ta yin bidiyo na kansu suna ɗora a shafukan sada zumunta, musamman a TikTok. Jarumar dai a cikin bidiyon take cewa 'yan fim an zama mu kamar dankali, ana cin mu ana kushe mu. Ga bidiyon da take bayyana wannan bayani, sannan kuma idan bidiyon ta wuce zan bayyana muku bidiyon da muka samu a shafin Jakadiyar Arewa TV wanda suka bayyana tsirecin jarumar Umma Shehu. Baya ga wallafa wannan bidiyo na Umma Shehu waɗanda suka bayyana tsirecinta, mutane da dama sun yi ta ƙorafi tare da raddi kala-kala game da wannan bidiyo kamar yadda aka saba a koda yaushe. Mutum da farko da ya fara yin ƙorafi akan bidiyon Umma Shehu shine Malam Ibrahim Jalo. Yake cewa wai masu tarbiyya kenan. Amina Abubakar ya ce a'a, aure take so, ku taimaka mata a samu wani ya taimaka ya aura. Saraki ya ce wannan ai iskanci ne wallahi. Ki san abin da kike yi, rayuwa ba tabbas, za ki zo idan kin mutu a rinka kallon tsirecinki. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ƙorafin da mutane suka yi ta mata game da wannan bidiyo. A ƙarshen wannan bayanin namu zan bayyana muku bidiyon domin ku gane wa idonku, domin an ce gani ya kori ji. Amma kafin mu kai ga haka, idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon nan sai ku kalla.
Assalamu alaikum. Wani ɗan magana zan yi ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Fina, yanzu kowa ya zama ɗan fim a TikTok. Babu wanda ake zagi a zage shi kowane cin kashi ɗan fim, sai yanzu gashi kowa ya zama ɗan fim ba tare da producer ko director ba, shi da kanshi yake ba wa kanshi umarni.
Wannan gaskiya ne, kuma kin san wani abu ne, a cikin gidansu su suke nasu shooting din. Wani lokacin ma har da iyayensu a ciki.
To dan Allah.
To na lura ma masu son mu su suke zagin mu ma.
Dama haka ne, dan kai ne mu sha kushe, ana cin mu ana kushe mu.
Wallahi tallahi. Wannan haka yake.
Don haka mu yanzu 'yan fim ba mu kaɗai bane 'yan fim, muna da 'yan films yanzu a duniya.
Haka ne.
Duk wanda zai sa kyamara, Eh, in duk wanda zai sa wa kanshi kyamara, shi da kanshi yake cewa action, to ya zama ɗan fim.
Kowa da kowa.
Ku daina zagin 'yan fim tunda yanzu kowa ya zama ɗan fim.
Wannan haka yake.
Sai ba tare da script ba za a faɗi dialogues ɗinka ka hau waƙa.
Shikenan. Masha Allah. Tafi magana ta tafi federal.